Cikin waɗansu matasa hankalin su ya karkata ne don a nemi dukiya cikin sauƙi. Wato kuma in ka duba duk abin da ke nema cikin sauƙi, to akwai illoli da dama da za su biyo a cikin lamarin abin da mutum ke ƙoƙarin nema wurin sauƙi. Don ai muna gani matasa a ƙasashe daban-daban yadda ake fama da su, kuma yadda abin ya kawo cikas a ƙasa, yake cutar da ƙasa. To illan ba ma matasa kaɗai ba, hatta manyan mu, duk wanda ya zai nemi kuɗi cikin sauƙi ba tattare da sai ya aiki ba, za a samu kuɗi ne. To akasari wahalar daga baya take biyowa, jin daɗin zai zo daga farko, amma ƙarshen wahala zai biyo. To haka illoli irin abubuwan da ya kamata ce matasa sun hankalta, ba wai kawai in an je hanyar neman kuɗi ba kawai a zunduma, a san me illan ta ba da waɗansu abubuwa. Kai, ina gaya ma, cikin matasan nan ma ba kowane san illan wannan abubuwan da suke yi ba. Wani sun kawo karatun da ake gaya masu, in ma wannan hanyar neman kuɗi ne, wannan sana'a ne. Saboda ai muna gani in hukumomi sun kama suke tambayar su irin waɗansu bayanai da suke fitarwa, wani abun ma in ka ji shi za ka gane lalle wannan ma bai san me ma yake yi ba, ko shi dai yana harkar ne amma bai san illanta ba, ko bai san irin abubuwan da yake kawo a kasansa ba. To haka irin wannan abu ya kamata a ce akwai gwamnati kasamamman wanda suke wayar ma da al'umma kai da irin waɗansu abubuwa kai irin waɗannan abubuwan, ba wai sai gwamnatin da take kama yaran nan ba sun wayar ma da al'umma kai. Kamar misali, kafafen sada zumunta ya kamata a ce kullum su ringa wayar ma da al'umma kai, especially matasa. Ba wai a zamanto a ce kawai hira da su ake ba, wanda ya suke gudanar da irin waɗansu kamar soyayya, kamar waɗansu irin yadda dai suke ɗan rayuwarsu ba. Ya kamata a ce wannan shi ɗin ma an taɓo ta ɓangaren rayuwarsu: ya kake neman kuɗinka, ta wani hanya kake neman kuɗinka, wani sana'a kake a matsayin ka matashi? To haka duk irin wannan abubuwan zai jawo matasa su fuskanta, eh lalle abubuwan da ake ba da wasa ake neman ba dukiyar nan ba. To amma haka abubuwa da dama sun zo ba a wayar ma da al'umma kai matasan nan. Iyayenmu su ma ba su wani abu su ga yadda suka kawo ƙoƙarin wannan abun, yara da suke tasowa yanzu sun samu gashin kansu, sun samu sana'o'in da zai riƙe su har bayan Allah, kamar misali wanda zai riƙe su a ƙaramin na kankanin lokacin da za su ci da iyalinsu a nan gaba. Amma ka ga wanda yayin da yaran nan suke koya ko kuma da matasa suke koya, ba abu ba ne fa da zai dore ba, saboda abu ne ai wanda suke, kamar in ce research ne suke yi.
Kamar bincike kenan.
Yawa, ya za a yi su fasa asusun wani ta research ta yanar gizo. To kuma yadda suke wannan research ɗin, haka ita wannan yanar gizo kuma ake kullum ƙoƙari yadda za a yi blocking nasu ta wannan samo da information ɗin al'umma. Ya kullum duniya tana canjawa, tana ɗan juyawa. Kaga wata rana abun zai zo ya gagare su yi. Yadda muke gani, ai da ba a intanet ma ake yi ba, ai da a baki ne ake da wa'insu da soyayya da wa'insu abubuwa ake. To haka yanzu a ci gaba yana zuwa, an koma intanet. To an ga ba a san nan gaba a'a abu yana ba su goyon baya ne ko kuma me suke fuskanta, abu suna samun ci baya ne ko ci gaba ne. Haka duk wannan abubuwa ya kamata a ce a lokacin da aka kama su ana tambayar su yin abubuwa: shin ka intanet ɗin nan da kuke ƙoƙari kullum ku shiga ko ku samu kuɗaɗe wanda ba hanya mai kyau ba, shin ka me ya sauƙin lamarin abu? Abu yana kawo muku sauƙi ne da ba za ku tare mutum a hanya ku yi shi face to face ba? Haka za ka ji irin abubuwa da kuma wanda za su dinga bayyana mu. To a nan intelligence namu da waɗansu mutane na masu ilimi za su ɗauki abun da har su je su zauna su tattauna don su san da za su yi maganin wannan abu. Amma fa ba yadda za a yaran nan ce ba a nemo hanyoyin da ake toshe wannan abubuwan da suke koyon yi, a ce wannan abun daina za a yi. Haka ba ɗauki hanyar daina shi ba. Haka kamar wasu ƙasashen an san irin NINs naka, NIN naka shi ya ɗauki numbar gidanka, shi ya ɗauki numbar motar gidanka, shi ya ɗauki numbar wayanka. To haka irin wannan abu yana wahala ka samu ka ce za ka ba wani yawo yawo ko da information naka na nan. To amma duk da alamu ya nuna suna amfani da information ɗin da bayanan wani ne suke wannan abun. To haka shi sa kama su yake wahala. Ana inda a ce information nasu ne suke amfani da shi.
Wa kama su ba zai yi wani wahala, tunda an san adireshi nasu, an san duk wa'insu daga ina suka zo. To irin wannan abun ne ya kamata ana dubawa, ana ƙoƙarin hana su don su shiga wannan abu, ba wai sai abun ya yawa ba, abun ya zo ya gagari al'umma ba ko ya gagari mutane shanyo kan wannan abubuwan ba.